Na saka kalikina mai ban iko zane-zana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mata Dala za ku kama don ku yi karuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar don mu yi karuwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? Kuka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to kusai da tashar don mai karu. Kowanne irin batu gare ka, ashirin ka kira mu za mu ɗauka domin gyara ga rayuwarka. Muka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to.
To masu sauraro, da fatan za a yi mana afuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na wannan rayuwa. Shirin da yake zuwa muku a wannan babban zaure wanda muke tattauna matsalolin mu na yau da kullum danganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shirin wannan rayuwa shiri ne mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke maraba. Shiri ne bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abinki Allah ka kore mana, Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don hadan mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Ya Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Allah ka raba mu da ya zami, ka ba mu yadda zami. Masu sauraron wannan shiri na wannan rayuwa mai albarka a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barkatu. Asma'un Kano da Jigawa kuma a hannu dama na muna tare da
Masu sauraro sunan dai cewa sauraro, barkamu da asuba da fatan mun same ku lafiya.
Daidai da yake ba mai sunan ka ci ba.
Me?
Shi ai
A shi wannan ajiye wannan zancen kalmi haka da ke kuma malamin tarbiyya dai a taɓa malamin tarbiyya.
Ya zama wakilin sani.
A'a.
Wala ni wakilin ki ne.
Ah,
Ah, wallahi tallahi wakilin ki ne.
Wakilin ne.
Ni malamin ba da tarbiyya ne. Mun ƙara wani zancen malamin ba da tarbiyya.
To Allah ya sa mu dace.
Amin da Nabi Ramati.
Ali Wali.
Na'am.
Da mu yau mun ƙara shigowa a cikin wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa.
Gaskiya ne.
Kuma duk wanda ya san shirin nan, shiri ne da yake tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwa.
Haka.
Dan ganin an magance abin da suke faruwa.
Kwarai da gaske.
Shi yasa muke cewa shirin gyara kayan kafa.
Gera kan hanya kuma zama sauke mu raba.
baya taba Kuma bulaliya kan hanya ce.
Fyaɗe yaro fyaɗe babba.
Ka san ita bulaliya in dai akan hanya take, kowa ta samu ma Take da so da yawa mutane sai su ta magana cewa in na ɗauko batu ina tattaunawa.
dukansa za ta yi.
Wannan bayanin sai mu ji kamar akan ma ake yi, kamar a gidanmu, kamar a waye. To rayuwa kenan.
Kwarai ƙwarai, haka take.
Ita in dai rayuwa aka tattauna, to sai ta yi kama da wani abu da yake damun ka ko yake damun wani.
Saboda an yi misalai 100,000 miliyan nawa.
A shirin da ya gabata wancan makon mun yi magana akan abin da ya shafi mata da suke fitowa na zama akan hanya, sababbin unguwanni.
Kwarai da gaske.
Da surutai da kiɗe-kiɗe da gulmace-gulmace da faɗace-faɗace Da ciye-ciye da shiga mara kyau, mara amfani, da shiga hurumin mazajen da ba nasu ba.
Da ciye-ciye. Rashin tsafta.
Wanda muka yi magana cewa ya kamata su kansu mazajen su dinka kewaye, su dinka waiwaye a dan tafiya.
Haka ne.
To wani ya ce wallahi yayi waiwayen da ya waiwaye abin da ya gani bai ji daɗin sa ba.
Gaskiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ce wallahi bai taɓa tunanin kuma haka suke yi ba. Ya zo da wajen mata su nawa a zaune, wasu da ɗaurin ƙirji ana zaune.
Wayyo Allah. Sun tashi majalisa. Shine sharri.
Ba a taɓa tunanin za a dawo ba. Ka juya a wajen mace ma ta zauna.
Shine sharri. Ba wanka ba wanki ba sallah ba salati.
To, ba za ta je ta yi aikin da ya kamata ba da komai. Mun tattauna kuma malam sun ja hankalin mazan, an ja hankalin matan, an ja hankalin kowa da kowa, da fatan kuma za a gyara.
Kwarai da gaske. Gaskiya ne. Gyara gaskiya ne.
Za a yi abin da ya kamata.
Shine fatan dama.
To, batun da za mu tattauna a nan shine batu ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata mu kalle shi.
Haka yake.
Abin da ya shafi harkar zuwa gidan biki.
To.
Gaskiya ana samun matsaloli da yawa wajen fice-ficen mata, abin da ya shafi harkar taruka, suna ne, biki ne, wane ne, walima ce, wane da dai sauransu.
Ba ne wa komai ma.
Wato abin da yake faruwa shine akwai matar da 'ya'yanta guda biyu suka bata.
To. Wai.
Wai abin da zai baka mamaki.
Da haushi.
A gidan bikin ake zaune, yaran suka fito suka tafi suka bata, ta kinkimo yara ta Sun je sun bata, amma abin da zai baka mamaki da takaici shine kwata-kwata ita bata ma san yaran bata ba.
Ta taho da su. Sun fita ba?
Wai sai da aka tashi daga gidan biki take zuwa take ba wa MC sanarwa, dan Allah dan Annabi yaran ta guda biyu.
A gidan marayu ta ɗauko su ne ko ƴan uwanta ne?
Ni dai in banda yanzu- In ban da ban sani ba, ko yanzu da na shigo ne zan iya cewa ko an ga yaran ko ba a ga yaran ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma har magana nake ga maka, har aka gama bikin nan
Ba a gansu ba.
Juma'a ne, wallahi ba a ga yaran nan ba. Kuma biki ne da aka yi shi da daddare.
Wai wai.
Kin je kin ɗebo yara, kin kwaso yara, abubuwan da ake yi ɗin nan sai abin ya baka bakin ciki. Mijin shi kansa ma wallahi tallahi shi bai san bikin a daddare.
Ba a san ransa aka fito ba ƙarshen ta ko?
A'a, ta tambaye shi don tambaya.
Amma bai san na dare ba ne.
Amma shi bai san da daddare ba ne.
Gani ko cin amana aure.
An tafi biki, ta ce kin tafi biki tun safe tana ta yawo gararan ba, ta je gidansu, ta je ina ne, ta je ina ne, daga baya ta zo gidan biki yara sun bata. Kai ta mamakin me suke yi a gidan bikin nan, wani abu ne yake ɗauke musu hankali su ɗebo yara tarkace, kuma su kansu yan gidan bikin kokawa suke yi.
Raɓe-raɓe.
Ka gayyaci mutum ɗaya sai ka ga mutum 10.
A to kati ba sai zai ana rubuta miki no children ɗin nan ma, amma dole an tura su.
Wallahi sai sun tura yara.
Babu gaira ba dalili.
Sannan kuma da yan gayyar soɗi da za su zo wasu su zo su sata, wasu su zo su yi abubuwan da bai dace ba a gurin.
A raini mu je biki ba, mijina baya faɗa. Kwarai da gaske.
To wasu ɗin ma su iya gurguro gidan bikin su zo su sace yara. To komai zai iya faruwa.
Dubu nawa aka yi? Ai ya fi dubu nawa.
Komai zai iya faruwa. To irin waɗannan abubuwan ne na ce ya kamata mu tattauna.
Wannan magana ce mai kyau.
Mu yi magana akan matan nan tsakani da Allah.
Kwarai da gaske Ba daidai ba ne.
Ku daina tarkato yaran nan kuna tafiya da su.
Gaskiya.
An sha batan yara, kaga yaro ma wai mace ma a dai sau ma ta manta da yaran ta.
Ba an kama nan bakin manta ne mun sha maganan nan. Yaran ta ba shi a wannan bayan akwakun yana bacci.
To.
Ta zo an sauke ta, ta ta kama gabanta sai gidan rediyon nan aka ci giya yaran.
Dan Allah.
Auren ku sai dai tsinke.
Sai ka manta cewa wannan wai sun manta labarin haihuwa ne, sun manta ɗakin haihuwa.
Ni kin san wani tunani da nake yi?
Ha.
Afuwa mata, ai man afuwa. Ni wallahi sai in ga mata kamar in sun je gidan biki an fara buga wannan gan kamar aljanin su ne suke tashi. Suna manta da duniya da lahira da Allah. Wallahi Allah da gaske ki dinga kula da su in kin je ki gani ana wannan fita suke daga hayyacin su. Dan ni a kusan taba zama na kura musu ido sai nake gani suna yin irin wani over acting yadda kika san su ba aljanu ba, su ba mutane ba, ba ma sa jin kira, ba sa jin komai, kawai nya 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 nya. Yanzu aka tafi bikin nan saboda girman Allah yaran nan ma fa azabtuwa suke.
Wahala suke sha, suna ji a jikinsu. Nemi makotan kamar da Allah ɗan riƙe min yaran nan. Bara in je biki in dawo. A'a, kai shi gidan kakarsa ko kakarta. Gashi na zan tafi biki. Ko ba haka ba ne ba? Amma ka ɗebo yaran nan ka zo ka to da su. Ka zo kana cikin gumi, suna cikin gumi, suna cikin hayaniya, yaro kansa ba ya san wannan tsawar. Amma sai ku zo ku ɗebo su ku taho, yaran nan su barna a sake su kace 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 kace. Haka ba muka wani biki da muka zo fa. Wallahi tallahi ma mun zo an yi bikin nan an gama, kawai sai ga wani yaro a tsakiyar filin gurin yana kuka. Event center ce. Yaya menene? Kawai shi kuka ike. Ya sunan ka? Bai san sunansa ba.
To ina ga ai
A wace unguwa kake? Bai san ta ba.
Shi da to ai kaga wataƙila kaga yaro ne ƙarami sosai. Ta yaya zai iya gane ma ina ne gidansu?
Ina ne waye ɗinka, ina ne waye ɗinka?
Wannan tunda ba magana yake ba.
Ba magana yake ba.
Kuma ka zaka ta ganin yaran rabe rabe.
Wallahi ga
yanzu ranar wata mata ana ta rigima da ita, ta je ta kwashe kayan abinci, ta je can wani lungu can tana ta nannaga ta tara ta Wai yara take za ta kai wa a gida.
Shugaban yan hodin.
Ke an zo biki mutane sun kashe kuɗin su, ke kin zo kin ɗebe kin kwashe musu abinci kina ɗauke ɗauke. Tsakani da Allah wannan abu ne mai kyau? Tsakani da Allah ba abu ba ne mai kyau. Kuma yaran wasu iyayen ma maza wallahi ba sa sanin cewa
To me ake cewa ne kalmar?
Ka san ba a jiyo ka yadda ya kamata.
Lullubi da buri.
Anya kuna mana tara ɗin a can?
To ji na sani wallahi tallahi da kike. Ni tun da na fara yau da safe da dariya yake yi wallahi tallahi.
Gaskiya mun shiga wannan
Wa ummati wa inti wa Muhammad.
Gaskiya mun shiga wannan rayuwa, ikon Allah yanzu.
A bai daɗe ba. Bai daɗe ba.
To ina ga garin
Bai bisa kan ɗaya ba, eh, garin wani ɗan sukur sukur ɗin da kike buga da ke ba a bare ki haka da ba. Ta shigar da yara loko abinci, tana ɗiban abinci.
To.
Ta shiga loko.
Ta kwashe abinci. Kuma an zo ana rigima, sannan kuma akwai rigingimu da suke faruwa. Idan biki ya zo ka wasu Wani lokacin ka gane ana ɗauke yan uwa a zuwa ɗora wasu.
Sai ka ce eh yunwa. Gaskiya ne.
Dalilin da yasa shi za ka ɗauko ɗan uwanka ka ce za a zo a harkar bikin nan. Shi zai zo ya zauna ya cinye maka abincin, ya zo ya zauna yana ya hana waɗanda aka gayyato biki, shi kuma ya tattare abubuwa.
Ko ya dinga wulaƙanta jama'a, Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sannan da yawa fa yan uwan suna magana cewa su ba su suke ma ana irin wannan bikin a taho da yara.
Kai.
Saboda yanzu
Wai me dalilin wai zuwa da yaran ne wai? Me dalilin ne?
Sai ta ɗebo yara, ni kai ta mamaki wallahi, wata ta ɗebo maka yara biyar shida.
Kwarai da gaske, da na goye da na hannu.
Ranar na ga wata mata ta tafi wai biki, za su tafi da 'ya'yanta duka yaran wajen guda bakwai za su tafi can wai brigade.
Maternity kenan.
Ta ɗiba tun daga nan unguwannin cikin garin nan. Ta ɗebo yaran zuwa can brigade.
Brigade.
Farko suna tsaya ma.
Kuma ka manta fa ƙarfe 10 fa daidai sau ya ƙare.
A daidai sau ta ya ce mata ma 3000.
Aikin Allah.
Don wai wajen kwanan jaba daga baya baya dai suka dan daidaita dai ya suka shawo kansa sai a 2000 ne ko ya ne suka murza suka tafi. To kaga ta biya 2000, ka kaddara in an dawo
za a ƙara dawo 3000 ne kai ai dare yayo.
Ga ai kwana za su yi na gaya maka har da akwatin su ta kwana.
Iya.
To dan Allah yanzu wanda ka to yanzu dan Allah dan Annabi biki wai bikin kankanin ta waye, ni ban ce kake ji amma dai ki je ki je ko ma menene ma dai.
ba kaninta ba Amma a killace yaran nan, a san yadda za a yi da yaran nan.
To.
Me dalilin haka ba daidai ba? Da Allah wata ni na gani ita a wannan mai ɗebe ɗeben abincin. Wala tibir tibir take bi tana ɗebe kashushuwa. Eh wala na kaji da aka cicci ba da haƙarƙari da waye da irin wannan da wanda aka tattauna. Kawai sai wata ta ganta a irin masu darajar mutanen nan, ita ma tana ganin darajarta. Wance me haɗa ki da wayannan kasusuwan zaki zo mana da mutunci a gurin nan? Wai karnuka za ta kaiwa. Ta cike kin taɓa yin kare a gidanki? Gidanki ma isa ya zo na da kare?
Haka suke.
Wai kare.
Ko ka ga hajiya babba hajiya wadda za ta iya ciyar da mutanen ma a gurin, Wani abu da take yi na ɗiba abinci.
Abun kunya wallahi. Kunya Dan Allah.
Wallahi Allah abin sai baka mamaki. Irin waɗannan bai kamata ba Mata.
Mutunta kan ko wawa da wawasu.
Ba gwa mutuncin mu ba ne an gayyace ki biki ke kadai, tafi ki je bikin nan naki ki dawo. Duk wata ɗabi'a da za ta zuba miki da mutunci da darajar ki a gurin bikin nan, ya kamata ki ƙoƙarin kare darajar ki da mutuncin ki.
Gaskiya ne.
Sannan kin ce zaki tafi, ki ƙoƙari ki dawo.
Shikenan.
Amma ba za ki dawo da wuri ba, za ka gansa sun tare. Sannan wani ya gaya min shi ma ya ce min wallahi sai ka ga matan da yawa yanzu abin da yake bashi mamaki.
Zo a ta rigima da mazaje. To.
Sai ka ga mace macen aure ce wai ta tuwo akan hanya a mashin ɗinka tana tare ka. Ko a motar ka tana tare ka, ko ka rage mata hanya.
Ban gane ba. Ka kai ta gidan bikin ko ka koma gida?
Duk ɗaya, ko dai gidan bikin ko ka dawo gida. Na gaya maka abubuwan da ake yi, abubuwan da ake yi fa ba mutum ba kyau.
Masifa ta kai haka hajiya. Ilaha illallah. To Hizba ya kamata su dinga zuwa gidan biki.
Dama to ai
Su fara wannan zagayen gaskiya. Iye? Abin da ake kenan kuma?
Wallahi.
A wannan ba daidai ba ne ba. Kuma kin san wani abin ɓaci da wallahi Hajjaji ni kin da ke ganin ko?
Idan baka bani kati ba, aka ce ma musamman biki ma na kati ne, in baka ban kati ba, na rantse da Allah hanyar gurin bazan ba. Sai a zo a ɗauki kati a baki, sai ki ɗebo yaran na raɓe raɓe ki zo a zo a yi ta rigima da wannan masu gadin ƙofar. Daga ina ne wannan kuma? To sai a zo a yi ta rigima da wa'annan mutanen. Kin gane? Karki ci, ah, mu ba yara a ciki, ai ai na ne ni yanzu ya zan yi, so kake in basu ai dan Allah mutunci ne wannan?
Ina fa mutunci.
Dan girman Allah mutunci ne? Mata ku gyara, iyayenmu ne ku, ba daidai bane ba irin wannan, ba daidai bane, ba daidai bane ba. Me haka? Ha ba dan Allah.
Kuma sannan su yaran, magana da nake maka anan shine, Su yaran idan za a tafi daga gida, shi kansa mahaifin baya sanin za a tafi da su.
To. To. Gaskiya ne.
Kuma wani irin zama kuke a unguwa kuma maƙotanku ba za ku iya ba su su riƙe muku ba.
Da ba za ku iya ba su amana Gaskiya.
Ko wasu ƴan uwanku da suke nan ba za ku iya ba su yaran ku su riƙe muku ba. Kun gwammace ku tafi da su can inda za a wulaƙanta ku. Don wani lokacin suka je wajen bikin ma, in kaga irin wulakancin da ake musu, wallahi kare me ake ta?
Ba hujja. Kare ba zai ɗauka ba.
Kare ba zai Wata baiwa Allah ita ma Malama Amina Aminu da ta turo da saƙo wannan zancen ta jaddada na tsintar kashi, ta ce hajiya har hajiya ga tana tsintar kashi.
Ta sha gwalagwalai.
Kuma tafiya da yaran nan abun da ana ta yi.
Wallahi
Ta ce wallahi ta ji wannan abun kamar wai kamar wannan kamar ita ake.
To igiyar ita ma ta fyaɗe take ta ji kamar.
A kawai dai irin wataƙila abin yana ranta ita ma. Kuma sai gashi an zo, ka san ai wannan abin da yake damun mazan da matan. In ka kula maza da yawa ba sa son bid'a.
Wallahi ba daɗi.
Bikin. Ka gane, saboda ai dai da ka faɗa ka ce kamar aljanu ake tadawa.
Wallahi firgicewa suke yi, Allah su rasa gaban wallahi.
Rikice komai mantawa suke yi.
Wallahi komai da sunan da Allah da lahira duk manta suke a gurin.
Za a je a yi wa miji girki, za a ɗan yi wani abu a gida, manta ake, sai a dawo a dawo wurjanja.
An cutar da shi. Hurjanja.
Wai na ce masu ƙashen nan, masu tsinta ƙashen nan.
Zan fashe miki ƙashen nan.
Ko da karnuka za mu fara zuwa ne da sun tsinto mu ce ga sunan kawo musu. Ai maganin su, ko kuma gida suke zuwa su ɗan ƙara bararrakawa.
Bari an gaya miki gaskiya.
To ai abin ne da mamaki.
Ke za zo ya zaki je gurin biki da kare?
A wala ta tafi da shi saboda a riƙa cinye ƙashi.
A waje zaki za shigo a cikin gurin.
Mu ga haji a gefe nan ɗaure shi wallahi a waje.
A waje.
Ai muna da wani kare na controversial na ƙofar Nasarawa.
Ta.
Ina ga shi za a riƙa ɗaure min shi ana saka min shi a bota madadin ya gada.
Ba zai. Ba ruwa na mu dawo hanya. Kina ji ko?
Allah a nan za a killace shi. Da hajiyoyi sun gama cin kashi sun gama za a ce to gashi.
Oi, ciki na. Ga karnaki sai a baki. To magana ta gaskiya, idan suka tattara wannan kashin a leda, ai magana ta gaskiya Mun samu, ai na bi.
Ya ce a To. Taɓa bi? Ta.
Ai na taɓa bi.
Ka san ku kuna cikin masu rabon abinci.
Yawwa, muna da tsohon kamfanin rabon abinci. Ya mina yi min abuwa ka a ce ne talla. Kana ji? Wallahi talla.
Ai ka yara Munira su lagar
A wallahi ban ba. Wallahi Allah Su abba lafazi ne.
Yan rabon abinci. Can da gano ka abu lafazi da rabon abinci.
Yana jefa.
Yana lashe baki.
Yana lashe.
Yana lashe baki.
Aka ji abba yaya ne ita, a ina tuno jama'a yadda suke ci ne, na ce aikin banza. Idan suka ɗibi wannan ƙashin, tafiya suke da shi gida, ke sa akwai taunanni, akwai wanda ba taunanni ba, zama suke su kalaci wannan jikin ƙashin, raguwa kalalace jikin ƙashin.
Na'am. Ne kalale ne.
Yawwa, kamar ina kalacewa, kin san kalacewa?
Ai kai da wani kalale ne.
Wala to ai a'a, ai kalile ta ai ta ba akwai ta, ai kin san na da tsohuwa Hausa ne.
gaskiya ba ka da. Ah, kai fa ashe ɗaliban Na gane.
Yawwa, ɗaliban Hausa ne. To wannan kalailacewar sai a samu jikin ƙashin, duk wani nama da ya rage sai a zaro shi a ciki. Da gaske nake gaya miki.
Allah.
Wallahi da gaske sai su zaro shi.
Ka san da cin yan gayu ne wasu da ɗan sun barbara ko za a ɗan.
Yawwa, banda irin masu cinye shi gaba da kin sani har ƙashin nake ce ya na tashi. Ai an ce wannan ɓargon cikin yana ƙara ƙarfin ƙashi ai. Gaba.
Daga kada kashi ɗaya.
A'a, wace ji abin kakan ya ce ba? Ƙarfin mahaukaci guda 10 ne da ni ƙato. To.
Kai ɗan.
Eh. Ai gashi.
Dama kai ɗan ai daga nan sai da wani.
Ko za ki duba? Ni da
Kai ɗan.
Akwai tubin mu ni ba na saki daga sannan saki layi.
Ba lafiya.
Tubin mu muna da yawa.
Kai da ƙarshen.
Kina ciki. Norway na ciki. Alewa.
Kai sun ga kenan.
Shi ma yana ciki. Wancan tsohon hannun da ya tafi. So kina ji?
Kai rabu da sunanta.
A yau kuma?
A to ai ranar ne ni ma ranar juma'an nan ne Ai tashin hankali ma.
Sun kasa kan yi biki?
Wallahi tallahi tashin hankali an so a sha kunya dai amma Allah ya Wallahi tallahi.
Allah taimake ki. So kina ji? Idan suka kala ciwon nan naman jikin sai su bar mai da shi gefe. Wannan kashin shi kuma wallahi tallahi saboda abun kunya na rantsi da Allah ka za su dinga zuba shi a cikin miya.
Irin su in an zo za a yi abincin rana ne, wannan dan tafasawar da za a yi a jefa shi a ciki da dan abin da za a yi, more especially da fadikan shinkafa. Wallahi sai a yamutsa a hada a tare a yi abin da za a yi da shi. Shi kuma wancan za ta same tun da ya riga yi wannan ruwa ruwan, za a ƙara soya shi.
Eh?
Ni nake gaya miki wannan zance, ai mun bi diddigin. Ina da hujjoji, sai in saka miki hotuna ma ki gani. Sai su daga dar nake goga miki wannan zancen. Sai su soya shi, sai a samu wata kwantena sai a ɓoye. Wayan ana ɗan kwance ne sai a ɗan dinga ɗibowa ana ci. Harka ce ta zubar da mutunci, harka ce ta yunwa, harka ce ta zuciyar talauci, harka ce ta lalacewa a duniya gaba ɗaya.
Wasu wanda suke ganin suna da ma dama da za su iya yi.
Abin da suke
Wasu dama wasu wanda suke da kuɗin ai sun fi ka san abin duniya.
To shikenan, idan ba haka ba ne ba, idan sun tafi da shi me suke ke a tunanin ki? Bara mu baki da kwakwalwar ki, me za su yi da shi?
A to tun da aka ce
Zubarwa suke yi a gida su ajiye? Ina karan? Wa ina karan? A wani gidan zaki sa karan?
Ka sani ko karan makota suke ba?
Ba to ba mamaki tun da ƙarfin jihadin mutunci ko suna da kare shi bai ci komai ba ko?
Zaman tare. To duk dai wani abu da za a yi dan Allah dan Ƙoƙarin kare mutuncin mu a harkokin tafiya wajen bukukuwan nan saboda mutunci.
Ba daidai ba ne. Wallahi tallahi.
Mutunci ake cewa.
Kallon mutane fa ake, har bidiyo fa ake musu fa kina kallo fa.
Wallahi bidiyo kuma yanzu ma kika je kina tona abu sai ki je can kina lebe kashushuwa da wacan ana miki.
Wallahi bidiyo ake miki.
Ga zamanin nan komai da an yi shi watsa ki Kina can gidan surukanki da
Sai a ɗauka. Yar wani jikan wani kakan wani.
Bai ma san kin je gurin biki ba nan da yawa akwai waɗanda ma ba sa sanin an je.
Ha, ba da Allah. Kuma abincin bikin na jaju plate ɗayan nan, Allah na tuwo wanda yanzu dai duniyar nan ta yi tukin tsaye, 2,500 bata ishi ki ci wannan abin da zaki ci ba.
Duk a gani.
Shinkafa ce ba fried rice ko dan coleslaw ne gashi nan a gefe ko yar kaza ce wani haƙarƙari an dan je mama yawwa duk irin wannan fa abun moi moi to da snacks duk gaba ɗaya fa dai.
A gefe, wani Snacks. Sai da Sai har yanzu kama a wannan zaka ci shi a nawa yanzu?
Wanne?
Ne nan ta tsife wannan bayanin da kake.
A wannan dai ki tafi wajen 7,000 yanzu.
Allah.
Alkur'an sai dai ki tafi bakwai. Ai na je wani restaurant ta ranar nan ne garajen wannan aka min menu aka min na ga 15,000.
Ah?
Allah wallahi nace kuma da ni lemo.
Lemo.
Idan kankara ya zan yi to.
Na rayuwa ni da na je cin dan wake.
Ta.
Yo, ba na ai na masu baba gaza labarin dan wake na aka ce ladde na ce a zubo na na gan shi Na gan shi shawaragi.
Ke ba? To. Irin mai kwannan ko? A Kuma na fulawa ne ƙarshen ta.
Dan shafalai. Dan shafalai ne na gaya maka, na shafe na ji ba wani labari, na ce a ƙara shafowa.
To.
Ana gama aka ce 225.
Gaba ɗaya? Ki ci 5,000.
Dan wake na ce inna lillahi.
Sun ka miki jinja?
Yo ina ko ne ma ba.
A a a.
Wallahi ba. An gaya maka Zan gaya maka gurin abin ya nake wallahi kar ka je wucewa ka je ka tare da ɗan waken nan ka ce za ka tsaya.
Na kwan ba za ki kwantar da shi ba. Da salad a ciki?
Ai haɗaɗɗe ne da albasa da komai nice.
Ko gayarsa ne? To, nice ɗin ne? Okay.
A nice ne gaskiya.
Da kwai.
Da kwai da komai nice da gaya maka Ba su waye a ba mutum.
Allah sarki. Awa ba mutum.
Ba mutum na lafiya guda ɗaya.
Duk biyun baki ci koshi ba kuma.
Na ƙara shafewa a'a ya kuma ya zaka kai ni dubu a ce ban ƙoshi ba.
Okay. A'a to ai kin san yanayin abin ne fula ce ai ko.
Na yi daidai da ƙarma na ce bari in ci kuɗi na.
Allah
Ai da na ji na ɗan rage wasu 'yan gutsatsari ma da na ji an ce min Sai na ƙara miƙewa na bubbuɗe na samu na ɗan gyaggyara na ɗan na cuccusa to akan me.
Ke ma sai kika ce ba za ki tafi da karan. Wallahi ga gurin can ka je ka ci kayan kaula duk abin da ake yi din gashi can a can gurin.
To Allah ya sa mu dace. Na ga masu sauraro suna ta son su Cikin shirin 08066200885 shine layin da za mu yi haɗaka da ku, 08066200885.
Amin, Hajiya. Su shigo ko? Yana da kyau.
Muna magana ne akan wasu ɗabi'u na mata da suke tafiya gidan biki wani lokaci ba da sanin mazajen ba, a kwashi 'ya'ya tiri tiri an tashi a barsa a can.
Tiri a tafi da su. Gaskiya.
Wani lokaci ɗabi'u a je a kwashe abincin gidan biki ko kuma wasu ba su ci ba kaga mutane sun tare.
Ƙwarai.
To ƙalubale fa ga su ma masu raba abinci dan suna na ga wasu su ma da na ga sun tare abinci akwai da naje na ga babu abinci ana ta shan wahalar neman abinci.
Wallahi da haka La. Suna wannan su ma.
Aka je aka ce ba abinci, mata abin ya bata mamaki saboda nace wallahi na ga sun yi daro daran abinci, aka je ku aka bincika sai gashi sun danka abinci.
Kin gani ko? Kin gani ko?
Kaga irin wannan ma babu amana.
Su ma sun zama cuta.
Masu abinci su rinka kula da waɗanda suke raba abinci, za su zama masu da mutunci.
Wallahi tallahi wallahi sai na je ban ci abinci ba an ba mu.
Wallahi za su zama masu da Ta. Ta.
Kai.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Yawa, an da Asma'u, ai gaskiya wannan shirin da kuka ɗauko wallahi yana da matuƙar muhimmanci. Wallahi, kin san sanda aka yi bikin wata ƴan yayata. Wallahi an ce Asma'u ko sai da aka gama biki sai bayan an gama biki wallahi wata a cikin drawer mamanmu ta zuba abinci, wallahi sai da ya riƙe sai da muka zuwari.
Ne hunhuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ta manta.
Ko mancewa ta yi.
Manta a manta wa A manta ta yi wallahi.
Allah masani.
Manta ta yi.
Zai ɗauki abinci iya Ki ba wai sai ya guzuri.
Kuma yanzu gashi a wannan rayuwar da ake tsakani da Allah.
Wallahi abincin Allah sai mutum 10 sun ci.
Kin ji ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ko shuka shi za ta yi.
Sai ta sa kuma an yi asara. Wallahi ya kamata a ce mutane kowa ya ɗiba abin da zai yi cikin haƙura.
Shikenan.
Shi ne ai.
Kuma masu zuwa da yaran nan su ma a ta sama wallahi akwai matsala. Ni ina ganin in dai kana da yarinya da ta kai irin shekara 15, ai ta isa ka bar ta a gida da kannanta.
Shi ne to wata hawan na 'yan 15 ɗin ake a taho da su.
Duk ɗebo su ake gaba ɗaya. Ke da hagayya fa ake ta 'yan uwa ma.
Ai ta musu kuma wulakanci.
Guda ɗaya ko biyu.
Wallahi za ki ga wani wulakanci ake musu ana harara.
Kwarai kuwa.
Sosai kuwa.
Ana maka magana kasa kasa, amma su kuma dai wai ban mutum ba zai daina ba. Gaskiya kamata a ce wallahi Allah mu waye.
Mai sun ga za su more ne in sun je a ci banza a ci wofi. Muna godiya da kayya. Ni dai ina kiran hizban na hajjiya. Su dinga zuwa da sun duk wanda ta zo da ƴar su kama ta. Wallahi Allah ko dan jaririn yaro a kama ta wallahi. Daurawa muna kira ga wannan na Malam Aminu Din. Allah da gaske na yi wannan zancen ne wallahi.
Kama ta.
Eh, dan me zaki ɗebo ai child abuse ne ma wannan ai. Wallahi Allah bari salon an jima mana fashin baki ma wallahi child abuse ne wallahi ka zo da yaro.
Malamin tarbiyya haka ka zama.
Eh wallahi. Kaga masu. Arrestin din su. Gani?
To ai abubuwan da ma mana ai abubuwan masu faruwa ai sun muke ɗaukowa.
Yayi wani ana taron suna nan makwabta da ta zo ta buɗe kunu za ta ke ta gida kayan miya ta za ta ya baya tana ta gida ishi tana ɗora wa yara mu ba mu sani ba ana
Ice kuma.
Yar yaya ta zagaya ta ganta.
Kin ji mugunta ko?
Wannan gidan ya zo ta gaya masa ni ce na ɗan ɗiba wallahi ta ci kayan miya ta ci wannan sai da muka ci ta je ta gaya mun da muka zo muka buɗe kunu ga tumatir kwamfuta ta za ka ji miya da yawa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ta zo karya su.
Ya ji abin ta ɗauko bokiti. Sai ta dawo wai abincin nan bai isa ba, ba a kai wa ƴan su makwabtan ba a ɗauko ya kamata ko ƙaramin gudu ne a ɗauko a sake dafawa wallahi. Ni dai kawai suka zo suna gaya min nace tura masa aniya ta haɗe kuma kwano biyu ce a wasu.
Ba wani tura aniya, ku je ku karɓo kayan ku. Siya ita ta siya?
A tura aniyan ne
Ba an gidan jama'a ba tura aniyan me? Hajiya ba mu kayan mu da Allah ya kike irin wannan ke baki ka gudun ma ba za ki zo ki karɓe mutane. Sai kun daddalla mata mari ma wallahi tallahi bai kamata ku ƙyale ta haka ba. Haba.
Allah ya sa mu dace.
Kin ji fa hada itace.
Itace ta zagaya can ba tana ta loda musu kaya. Wallahi Allah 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 ake taro ya zo a cuci mutane.
Da ko kunu za ta yi musu ne. Kai kai target. Eh daga wayar mu je mu ji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Kwambasa.
Kuna tare da maman Usman Kunkuma Fako.
To maman Usman Kunkuma Fako me kika bako? Fako.
Fako.
Wallahi mu ma an ta Asma'u abin da yake faruwa kenan kiga idan za a yi biki sai an cika irin tukwanen nan yan duniya.
To.
Manya manya ba 50 50 a Har daga gida ake guzurin kwanuka wani ma leda zai tafi da shi ya kullo ita ho da shi.
Wallahi taɓa ji ba ne ma yau.
Kuma ba zancen a ce talauci saboda tunda ake
Son zuciya ce.
Tunda ai kai zaki in kika je ki ai za a baki kici me yasa zaki to da shi gida haram fa.
Zaki tafi in ma za a tafi gidan bikin sai a sauke tukunya dama na can za a kawai a taho da shi a ba yara su ci.
Iye.
Tsakani da Allah me wannan?
Ta ciyar da yaran da haramun Allah sarki.
Ai ta fitinan mai biki wallahi abin da ake fama da shi kenan ko ina wannan abin ya zage duniya.
Fako wannan abun ma ni kamar da mugunta ma a ciki wallahi karya ka ake so a yi ma ba bikin ake so a taya ka ba wallahi.
Wallahi har da mugunta ma.
Wallahi Allah mugunta ce.
Da maman safa kuma.
Yes. Kwarai da gaske. Ni na gani. A'a.
Sai an kuma ci har safa a ɗumama a kuma ci.
Yes.
Haka abin yake.
Eh. Zuciya talauci Allah ya raba mu da ita fa ajiya.
Wallahi abin da yake faruwa kenan ana kashe masu biki Biki idan hidima ta zo abincin da zai dafa shi yake tunani.
Wallahi ana karsu. Wallahi shi kuma suna neman karya.
A to akwai masu safara mana na daban to. Wallahi Allah.
Ya kamata dai a daɗa gane rayuwa dai ta canza wallahi.
A dinga tallafawa da ka tausaya mutumin da yake cikin irin wannan yanayi.
Bilkisu tana ɗago miki hannu.
To muna godiya sosai. Baba mai kaji ina kai aure ka tare ni.
Iloka.
Shuru. Ina kai aure
Ajiya kina son kira masa ruwa wallahi tallahi mutumin nan ina tausayin sa wallahi.
Yo wani sosai ai daman mijin mace huɗu ne.
Gaskiya ne ta uku tana kan hanya.
A ni ina goyon bayan madam. Gaskiya ba za a ƙara mata ba.
A cikin wannan rantsin.
Ba zai yiwu ba.
Ina tafa ina jin ko wali yana magana zancen Magana zancen certificate.
Me? Na
A'a.
Wani ya ce wani gaya masa wai maganin sa ya kare, zai ci gaba.
Okay.
Maganin
Ai dai
Certificate ɗin ku na wannan rayuwa ba.
Allah zama Wato wannan maudu'in da aka ɗauko a sama, kusan misali yanzu da a ce tun farko ka buɗe waya, mutanen maganganun da za a yi, wallahi abin zai baki matuƙar mamaki.
Allah ya sa mu dace.
Akwai wadda ta gaya min text ta ma ta min, ta ɗauka ma ina ina
Kana
Kana ciki.
ciki. Ta ce wallahi Asma'u, sai da aka gama bikin gidan, an zo ana wanke gidan nan, aka ji komai yana wani yana dan wari haka, aka rasa komai ne.
Ɗauka mushi ne.
Wato kin san abin da aka yi? Katifa aka ɗaga aka ɓoye abincin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi wali.
Har ya fara tsoro ma.
Haka kuma Kana jirin wani abu sai kaga Allah sai ya mantar da su.
Eh, mana. Eh, sai mantar da su.
Sai ya mantar
Ko kuma lokacin da za a ɗauka ɗin ya sama
To ai bakin hali.
Kuma kaga in ka dawo, ko kuma lokacin da za a ɗauka dan Ido
ba damar time ɗin za a Eh, ido.
Ido ya zo ya gifta.
Sai a ce to bara mu bar shi.
Tafiya ta Lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi mugunta ce.
Ai kina ji ana cewa wannan, ana cewa za mu je bikin ta'adi.
A dai faɗa.
To ai haka suke cewa.
Wa alaikum salam.
Bikin ta'adi. Banza ta faɗi.
Hajiya Asma'u da abokan aiki, barkan ku da wannan lokaci.
Yawo wacce amma.
Insha Allah mun je akan abin da ake tattara, kuma da farko gaskiya Allah ya saka muku da alkhairi da irin wannan jan hankali da faɗakar da mutane da kuke yi. Dan kuwa abin da yake faruwa kenan daidai wannan lokacin, kuma ga yanayi ake ciki, kuma ga
Situation is very tight.
Safara suna ta fama. Dan wallahi wani lokacin ko daidai da taron suna za ina gaya miki gaskiya, matan unguwa kwata kwata ma wai sun daina abinci, wai anan za su.
Inna lillahi.
Banza ta faɗi.
A wannan yanayin da ake ciki, wallahi matan unguwa ina gaya miki gaskiya, ko da kuka yi gayya maza za a ba su abinci a ƙofar gida a rada suna a wuce, wallahi kun zo kuna make make abin da ku ba su, in aka ce na abinci wai ce babu.
Allah ya za a Shi ne ai. Ya ƙare ba a rasa yadda kuma
Ya kare, eh, to dama ai babu tun da ake.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi abin da yake faruwa kenan gaskiya. Allah saka muku da alkhairi da wannan jan hankali da kuke da kuma abin da yake wahala ta yi yawa yanzu, amma ko mutane yanzu har wani zanga-zanga suke suna zuwa suna kwashi abinci
Amin.
Mu kuma mun dage sai mun ta yin taro.
To ai abun ka ne wallahi, taron ka ai nishaɗin ka ne mama. Naka ne wallahi.
Kokari da kuke yi gaba miki sai dawa dan bata, da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya.
Amin.
To ba za a to ai
Ai taron ki ne hajiya, farin cikin ka ne nawa ne.
To ai sai an zo an yi rigingimu wani lokacin ma idan ba a bige da sace-sace ba an a zo a cikin To, a rinka addu'o'i, Allah ya sa a gama lafiya.
Saboda jin daɗi na. Wannan ba sa sauka karatun alkur'ani kafin bikin ne su kuma matsalar su ne wannan. A dinga addu'a ana sauka karatun alkur'ani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
An tasu ba barkan aiki.
Barka dai.
Wallahi ta su ba uba gidan biki ba ba har gidan suna ba.
A gidan mutuwa.
Yi mana, ƙwarai kuwa.
An gama suya hanji? Sani in hannu.
Sauran kauri. Ki bari na kiran wannan abun kake zo ki amma ta. Miriti tana shashaƙewa.
Ai wallahi.
Kin ga
Yawa ina jin ki yanzu kika ce me aka yi?
Wallahi mu da ta haihu.
Eh.
Aka gama suyan nama sai da aka gama ana haɗa kaya.
Eh.
Sai kawai aka ga farin bokiti ciki da nama ga yanzu an ɗauka an je an ɓoye, sai ta sa aka yanka mata.
Inna lillahi.
Saboda sa ne.
Za a tafi da shi kenan.
A haka da yamman nan sai an ƙara haɗa wuta, sannan aka zo aka ƙara suyan naman nan kuma a cikin gidan an rasa ta yayi.
Eh man, to ai an rasa wanda kuma an rasa wanda zai Ai a fita da shi ɗin ya ƙara.
An rasa wanda zai ci. Mugunta ce.
Farin bokitin nan babba na
Mun gane shi ƙwarai kuwa.
Na fenti shi aka cika?
Irin wanda ake alawan madara.
Na ce a cikin gaya miki aka yanka mata a farin bokiti.
Sa ne fa ki gane sa aka yanka. Saboda haka dole an ji da an tafi da shi, ai sa ne ba rago ba. Hakika.
To muna godiya ke ga jifa.
Kin ji ko? Wallahi baran ga miki wani abu. Akwai waɗanda na sani aure aka yi wa amarya. Jiya aka kai ta Lahadi, na rantse da Allah yau Litinin ƙarfe 8 na safe suka bayyana a gidanta. Me kuka je yi? Wai sun je su sha shayi da wai na kwai na amarya su jiya aka yi abin da aka yi. Na rantse miki da girman Allah har ta kawai suka taho da shi.
Na abincin
Wallahi azim. Litinin fa irin yau.
To yanzu misali in aka samu miji mara haƙuri.
Ai harka harkar mata wani lokacin
To, shayin ma saboda wulakanci a leda, a leda.
Wallahi sai kyau su
Wallahi ai zaka ga wani zubin ma har da kamar
Haba. Muguntar.
Wulakanci da mugunta.
Wata kuma misali ana mata bakin ciki, Allah ya rufa mata asiri a to ya za a je a ɓata
A je a ga shayin da madara?
Wa alaikum salam.
Da madara? Aka to da shi.
Miji ya fushi ya ce to ku tattara ku tafi.
Daga Na'ibawa. Wallahi haka ake anta Asma'u. Ni a nan a makota ne ma aka yi bikin, ake shigowa gidana aran plus.
Eh.
Wallahi duk suka tattafi man da shi aka lalloda abinci.
Inna lillahi. Irin a ce a haɗa a baki aro.
Wasu sun dawo, wasu ku wallahi har yau ban san ina suka kwana ba.
Oh, sun tafi da shi.
Sun samu ganima.
Kicin ɗinki ne a ciki.
Mana asiri a tashi lafiya.
Amin.
Allah ya sauƙi. Akwai Sabuwar gandu, ita ma na ga saƙon ta ce wannan rayuwa wallahi, ta ce ita ma a bikin yayarta haka aka manta irin kayan garan nan.
Kin ga sun karya ta a kicin ko? Kin ji ko?
An ɗiba an manta shi, wallahi kar ki ga uban kayan aka manta a menene, a ƙarshen gado.
Ƙarƙashin gado.
Kin ga ba mu sa garar ba a ciki ko?
Allah ya sa.
Gara ma ana mata wannan muguntar.
A to gashi su ma an musu.
Saurara ban gado.
A garin gado za a yi a gaban su ne?
Ok, to ba bakin halin bai kai haka ba?
A ina.
To.
Wa alaikum salam, na'am.
Barkan ku da rana.
Barka dai.
Yawa, to kuna tare da Khadija.
To malama Khadija.
Yawa, to mun ji abin da kuke tattauna, kuma wallahi an ta Asma'u yanda kuka san kuna tare da mutanen da suke faruwa.
Muna tare mun gansu mana, ni da na bi wasu.
Ai a idan mu abu da yake.
Ni da nake leƙawa
Karanki na gada.
Haka ne gaskiya, amma abin yayi yawa ne. Haka zaki ga mai gida ko kuma baban yarinya ko maman mai gida tana yawan tsawatar mishi akan irin wannan, haka bai kamata ba, amma in macen ta zamo irin wata firgitacciyar nan sai fa a hankali.
Tabar gazuzu.
Kawai dai na ma'anan addu'a wanda suke yi kuma Allah ya shirya su ya sa su gyara, amma abin ina.
Ni ina da mafita, ina da mafita.
Allah ka rufa mana asiri.
Amin.
Fatan alkhairi ya
To muna godiya malama Khadija daga garin Rano.
Rano.
Taki gudunmawa.
Kai, wato abin ne Asma'u, kusan yanayin abin ma sai ka rasa ma me dalili ne.
Da Allah akwai maganin su za a yi da Allah, daina saurara musu.
To, ta ina?
Hello?
Bari a gama an wannan wayar. Muna da mafita, maganin su za mu yi wallahi.
Wa alaikum salam.
To na ruwa sama ake musu ina.
Yawa, muna jinki, muna jinki, ga sallama ta ma ta dawo miki, ina jiwa daga nan. Sai kin kashe rediyo.
An ta Asma'u an taɓa min irin haka.
To.
To biki ko mutuwa?
Wallahi biki ne na yi.
Hajiya, dan Allah ki kashe rediyon, in ba haka ba za a fuskance ki ba. Ki kashe ta.
Sai da na je gidan ita ƴar uwata sai na ga murfin kula ta. Robobi na a gidan.
Yadda aka kin yi dambu.
A abincin da aka ɗiba, Allah shi ke na ban iya mata magana ba, haka na taho.
Sai ki ce ba na murfi na ni dai in tafi da shi gida. Tunda dai kin
Wallahi har yanzu in na je ina ganin ta tana amfani da shi.
To ai kawaicin da kuke musu nesa ba sa gane.
Ai shi ne wani kawaici
Ba ni murfi na in to da shi gida, Hajiya, kin ji?
To ka sani ko yara ne suka ɗauko suka to da shi ba sani ba.
Ko yara ne suka ɗauko suka taho da shi, ki taho da murfin ki dai a wuce gurin.
Wallahi abincin aka ɗiba aka tafi da shi.
To Allah ya kyauta.
Kai kai. Wannan lamari, wannan lamari.
To Allah ya sa mu dace.
Wallahi wani lokacin kawai ci ma Allah yana taimaka.
Shi ne.
Asma'u, Allah.
Ka ji fa wai ga murfin
Ga murfinta. Ah, ba nan murfin da yaran suka to da shi.
Kayana in tafi da shi.
Ah.
Ya ce yara ne suka to da shi.
Ki dan mata wannan karar ba na yara ne suka taho da shi. Bari mu daga layin ƙarshe a gurguje. Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am.
Maman Haidar ce daga Uku.
Utai can Wudil?
Eh.
To a gaida ta Abba Utai, muna jinki.
Da zagayen naki yayi nisa.
Insha Allah, an ta Asma'u mun daɗe muna neman wayar ku, gaskiya ba mu samu ba.
Ga Ruki Larki can ma tana ta ƙoƙari ta ma abin ya ci tara. A gurguje muna jinki duba da yanayin lokaci.
Shi kenan, wallahi an ta Asma'u wannan abin da kuke wallahi da ke akalla ba a ƙasar ba na kai yar shekara haka 4 ina sauraron ku kullum ina neman layi ban samu ba. Abin nan yana cazawa mutane kai a rayuwa. Sabida me za ki je gidan biki amma wai sai ke ba abinci ki ɗiba ki tafi da shi gida, kuma ba kya tausayin mai biki, ke me kika kai naki na taimakon Kin kwaso kin to wallahi ni nan sai da aka ɗebi kayan abinci aka ajiye a ɗaki na.
Banza ce ta faɗi.
Ƙarshe ta zo za ta ɗauka, ni kuma na ɗauke, sai da aka gama tukun na ɗauka na je mai bikin na ce ungo wannan.
Oh, inna lillahi.
Gani ko? You see, you see, you see.
Gaskiya.
Mata suna zubar mana da mutunci.
A wallahi wasu kan dai kan
Wasu ku dinga sa munjayen wasu.
Ku tashi lafiya.
To muna godiya.
Madalla.
Ita za ta kuka ma.
Zama na A zama wani sako na gani.
Wallahi.
Wai wata ce ta
A gurguje ba.
A gurguje.
Wai an kwashe, ta kwashe kayan. Sai wata ta kwashe. Wai sai maka iyo a gidan.
La.
An mata sata?
Wai an kwashe mata, eh.
Wanzami baya son jarfa.
Ai an taba irin wannan da ka faɗa na kaji. Kana ji. Sata su sata, kana ji. Ita wannan ta ɗebo kajin.
Tana kallon ta.
Ita kuma ta ɗebo kajin da aka zo aka duba cikin kanta aka kajin.
Sai aka ɗauke. Da aka ɗauke sai aka je aka ɓoye a ƙarƙashin mota. Wata mota ita kuma wadda aka yi da ita aka kwashe daga ƙarshen mota.
Ita ma sai ta bi.
Ita kuma ita je ƙarƙashin mota ita ma.
Ita ɗauke ta.
Sai ta ƙara ɗaukewa. Sai ta maida jakarta. Ita kuma wadda ta ɗauke ta aka je ƙarƙashin mota ashe ta ganta. Ita ma ta ƙara ɗauke, haka aka yi ta fasin fasin da wannan kayan.
Inna lillahi, ƙarshe karnuka suka cinye.
Wallahi wani karnuka suka cinye kayan
Maguna ne suka cinye.
To wancan abin da zan gaya musu minti ɗayan, mazaje dan girman Allah kusa doka, kada wanda aka ƙara fitan da ɗansa ko ƴarsa aka tabbaki da ita. Hizba, dan girman Allah ku tafi gidan bukukuwan nan, ku je ku girke a nan, duk matar ta zo da yaro ku arrestin ɗinta wallahi tallahi. To ai to shine ai.
To ma sauraro, iyakaci abin da zamu iya kawo muku kenan. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuban harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Ya Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. To Allah ka raba mu da ya zami, ka ba mu yadda zami, ka ƙara mana soyayya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. To a madadin kowa da kowa da shi kansa Aliyu Wali malamin tarbiyya da ma Tijjani Abubakar Alfindiki, Asma'un Kano da Kaduna na shirye shirin kamar da aka ji, inda muke tare a zango na farko da misalin ƙarfe 12 na rana muna nan tafi a labaran dala, da fatan za a kasance da mu.
Na san kai ɗai yake da ikon wannan.